Shi zama na duniya sai haƙuri. Komai ka shuka shi za ka girba, halin mutum jarinsa babba. Mu dinga tsoron Allahu Rabba, komai kake gare ka zai zo kai nazari.
Mai san haya ka zo ga ɗaki akwai a gidansa Baban Ladi. Inda da kuɗin ka to da rabonka inda ya ka samu Baban Ladi. Da ɗaki gidansa Baban Ladi. Inda jikinka kwai 'yan canji to za ya baka Baban Ladi. Haushin bakin kare baya hana kura shiga gari na duba. Karo da kai ba zai daɗi ba uban Ladi in aka yo arba. Baban Ladi ga guda tamkar ya dubu mai kawar da 'yan kankan ba. Haya a gidanka babban riba baka kula da mai yin giba. Wayo ubanmu Baban Ladi ja da ya muje uban 'yan iska. Ɗan sholisho ka zo, ina ɗan giya ka zo, ina malami ka zo, mai aski kana ina. Ɗan daudu zo taho, zawarawa kuna ina. Matan aure ku zo da masu zaman kansu ku zo. Da ɗaki gidansa Baban Ladi, duza ya ba ku 'ya'yan kuka. Inda kuɗin ku sai kun samu. Waza ya ja da Baban Ladi, waza ya ja da kai. Waza ya ja da Baban Ladi, Baban Ladi mu iko.
Ya ne? Ka dalla malam ka dakata mini. Wayya muna magana da ku kuna nema ku rinka mai da ni wani shashasha. Gaba ɗaya ka ɓata min rai wallahi. Kaga da Allah za mu yi magana da anjima leta. Banzayen mutane. Wai ta Alima har yanzu me take jira ne bata fito ba? Ke? Wannan wace irin shiga ce haka? Mu gama gyaɗar wai. Wannan ƴar gyaɗar za a yi wannan shigar saboda a koya miki karuwanci ko? Wannan wace irin mata ce wai? Wace irin mata ce wannan Alima?
Yaya, ba ka mun alƙawari ka ce ka daina shan sigari ba.
Kin ga da Allah wannan wace irin magana ce? Ana miki maganar shigar da kika yi da wannan abin da ke kine mini magana wata ina ruwanki da lafiyata? Ni lafiyata ba ta da muhimmanci kan wannan rayuwar da ake so a saki a ciki. Ina miki magana abin da ya zama larura, kina magana abin da bai zama wajibi a kai ba. Ana so a ɓata miki rayuwa?
Antinmu ce ta sa.
Dan miƙo min jakar can da leda can. Ki miƙo min leda can na ci.
Wai me kake zuwa yi a wancan ɗakin da kake shiga?
Ban gane me nake zuwa yi ba. Ina ruwanki?
Ban gane ina ruwana ba. So nake ka gaya min gaskiyan abin da yake kai ka wancan ɗakin.
Ke Kinaya?
Sunana.
Me haka?
Ban gane me yi haka ba.
Ba na son sa ido.
Na saka maka idan. To bari ka ji in gaya maka, in ma wancan karmashashen yarinyan kake bi, to wallahi ina so ka sani baka isa ba.
Karmashashe kawai shi kenan sai in je ina da nan kuma sai in dinga tafiya can gari. Me zan je ne? Duk ba wannan ba ne da Allah, wani sirri ne tsakanin ni da ita. Ba wai wannan
Ban gane sirri ba, wani irin sirri?
Wai ina ruwanki da kasuwanci na ne? Sabga ta ce. Ni dai yanzu zan fita.
Ban gane zaka fita ba, ina zaka je?
Kamar ya ina zan je?
Shikenan ba dama duk inda zan je zuwa nake na ce miki zan je ku kaza zan je.
To ta ya za ka ɗauki jaka kawai ka saba ka ce min za ka fita? Ban san inda za ka je ba.
Kina buƙatar wani abu ne ko ba kya so? In kina buƙata ki gaya min, in ba kya buƙata sai na dawo. Kina buƙata? Sai na dawo.
A shi zama na duniya sai haƙuri.
Ni ma mutum ne.
Gaskiya Alima, ba zan juri ganin ki a cikin wannan shigar ba. Nan baya akwai wata mata mai ɗinki, mu je gurinta ko hijabi ne in samu in sai miki sai ki saka. Kai. Amma Alima, menene hujjar su ta sa ki saka wannan kayan? Ba sa tunanin yin hakan zai iya wargaza miki rayuwarki baki ɗaya? Akwai waɗanda suna nan a lallaɓa a cikin unguwanni suna so su ga yara ire-iren ku domin su lalata tarbiyyarsu.
To ni yaya ya zan yi?
Yanzu abin da za mu tashi mu zagaya in je in saman miki hijabin nan ki saka. Amma a yanayinki kamar akwai kuma wani abu da yake daminki bayan wannan. Menene yake daminki?
Oh, gaja gaja. Wannan tsoho yana ji da jikin shi. Kai! Oh.
Au, ba za ki fita gaba ɗaya ba Alima, me isa kike min haka ne?
Ai mata a hankali, mata a hankali.
Alhaji?
Eh,
To ga Alima.
Ina ganta.
Eh.
Ta yi.
Ta yi ko?
Wallahi ta yi.
To masha Allah.
La daidai abin da ake buƙata.
Masha Allah.
Eh. Alima, Alima.
Eh.
Alima matata.
Eh ba da to ga dai Alima.
To madalla.
To masha Allah.
Ta zan samu dan tattauna ko?
Ke Alima, ga Alhaji Musa.
Ai
Kuma na san yo ai sai da jawabi.
To.
Kuma na san kin san shi.
Kuma?
Shi ya ganki ya ce yana son ki.
Gaskiya ne.
Ya gani kuma ya yaba.
Kuma duk wani abubuwan da kake da shi a gida ni ne nake dan
Ai ƙwarai da gaske. Ai ba abin da bata sani ba a sirrin gidan nan. To ni kuma da na ga haka, na ga ga yadda muke da shi, na ce ni kuma na bashi ke halak malak. Eh, ko ba haka aka yi ba Alhaji? Eh, to na baka ita.
To na gode.
Eh, to yanzu abin da za a yi, ni zan koma gida in ɗan yi shirye-shirye.
To shi ba.
Kai kuma sai ku tattauna domin ƙara fahimtar juna. Eh, ke Alima. To zan shiga in fito din. Eh.
A'a. Ikon Allah. A'a. Kai. Haka hannun keke? Wake wai dan Allah kar ya zama ni an yi auren ban san wai shekarar ki nawa ne?
Wa za ka aura wai?
To ina ruwanki? Ko dai ba zan aure. Ina ruwanki a cikin abun sha'anin aure? Ke dai kawai an yi agama a kai ki. Su su karɓi abin da suka karɓa suka rufa wa juna kai asiri. Ka ji wani magana?
Ni wallahi ba na son ka, don Allah ka rufa min asiri. Don Allah ka ruguza mini burina, wallahi ina da buri a
To tun da kina da shi, ai dole a bi burinki. Burinki shine yafi a'ala da za a bi. Barin gaya baba shi ya bar ga cikin ce kina da buri ke ƙara su zauna haka nan su zauna su jira ki.
A'a.
To ki ya ke magana ki shiru ki wurin babanki bai kina ki ba ka sha sha sha. Ka ji wani magana. Wannan mashin yake hawa yake shigo gargadan nan ba duk jikin shi duk ciwo ne. Ko ba ki son ki gan shi a cikin wani mota hawa? Ha wannan shashanci. Wai shekaran ki nawa ne?
Ni wallahi ba na son ka.
Don ba ki so na sai me? Ba ki so na ba ki ce ba za ki auren ba ne. Za a yi auren ko ba ki so na za a yi auren. A hankalin Allah da za a daidaita. A'a. To yanzu ke yanzu misali. Kai. In an baki ma kuɗi masu yawa, ki ce kuɗi sun yawa, in an ce an baki wannan kin ga. Ngo. Ba za ki karɓa ba? Wani ƙarya.
Ke? La ilaha illallah. Kaga tantiriyar yarinya? Mugunta zaki mana?
Alhaji ya haƙuri. Kaza ba hankali, ba hankali. Ai Alhaji, Allah da iko.
Ce kuɗin.
Eh. Ja'ira mai kashin tsiya. Irin wannan abun nan ɗin ke Alhaji ya bayar ki abun nan.
Za a yi aure.
Rabu da ita.
Ko baki so ba.
Rabu da ita. Ai ba komai. Eh, kai dai ka je.
Ka zo ina neman ka.
A to ba damuwa. Eh, zan zo.
To.
Insha Allah.
Ni wallahi ba na.
Wa a wuce ki tafi gida. Ja'ira. Mamugunciyar yarinya. Ni ban taba ganin a duniyar nan ban taba ganin mamugunciyar yarinya irin wannan ba.
Hayaniyan me nake ji?
Ah, yau ba dole ki ji hayaniya ba. Ni na taba ganin bakin ciki irin na wannan yarinyar. Dole sai ta nuna gadanta dai sai ta bayyana shi.
Me ya faru?
Yau kin ga Alhaji Musa ne na tarar da yarinyar nan yana bata kuɗi tana karɓa tana watsarwa.
Aw. To, wannan bakin ciki dai take maka. Don ba zan ce ni ba. Tunda ni daman ba ni na haife ta ba. Kaga ba ta ni take ba.
Aiko wallahi bata isa ba. Na ce wallahi bata isa ba. Tun dai da Alhaji Musa ya ganta ya ce yana santa, ba uban da ya isa ya aure ta a nan garin in ba Alhaji Musa ba, domin ni na riga na bashi na gama.
Eh, to yanzu ka bar kuɗin a can ko suna can ƙasa a waje ko?
Yau ga suna tsinto su ke ana nuna miki.
A na ɗauka wannan wanda ya baka ne, wancan kuma ta zo.
Yau wannan ne ya bani. Ana gaya miki wannan tsuntsunto su na yi a ƙasa ɗaya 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 na tsinto.
Ka yi daidai. Gara da ka tsinto ita, kaga ba ta da matsalar kuɗi.
Kin san abin ciwo? Ba fa ma ba ta kuɗin nan yayi ta karɓa ta dawo da shi ba. A'a, wai karɓa ma ta yi ta watsar da kuɗin.
Ita ga 'yar masu akwai. Ke kin ga wannan yarinya da mugun hali? Baki gadon arziki ba. Mu gansu.
Alima!
Mai gida, mu gansu.
A'a, ai na ƙirga su.
Mu gani.
Na ƙirga su.
A'a, ba ni wal.
Ai abin da ita dukiya ki alkinta ta ake na
Ba matsala, gorin haihuwa ba komai.
Na kula da ita.
Gorin ɗa ne dai, tun da ni ba ni na haife ta ba shi isa.
Bari ta tafi mana sai mu yi maganar da za mu.
Ku karata, ba da ni ba, ba da ni za ka yi ba.
Yaya, akwai babban matsala muddin aka aura mini wannan mugun mutumin. Yana da kuɗi sosai kuma matan shi uku. Amma abincin da za su ci gagararsu yake, kuma wallahi yana da kuɗi sosai. Su na ukun na gida baya sakin su, ta cikon huɗun ce idan ya aura. Wata ma kwana 3 take yi kawai yake sakinta.
Halu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ki ce akwai sabon yaƙi da za a yi a garin nan. Ina so ki kwantar da hankalinki Alima. Matsawar ina cikin garin nan ba mutuwa ne ba. Wallahi azim baki isa kin auri wannan mugun mutumin ba.
Yaya, bana so ka sa kanka a cikin damuwa saboda ni. Na fi son yadda ka zo garin nan lafiya, ka cika burinka ka koma lafiya. Bana son wani ya shiga damuwa ta sanadina. Kawai ka taya ni da addu'a Allah ya cika mun burina.
Ba matsala Alma. Zan taya ki da addu'a. Insha Allah. Amma menene burin naki?
Yaya, mun yi gwagwarmaya ni da mahaifiyata. Duk abin da za mu yi mun yi shi. Amma mutuwa sai ta kawo cikas tsakanina da mahaifiyata. Mahaifiyata babban burinta shine na zama ma'aikaciyar lafiya, kuma ni ma shine burina. Amma mahaifina da kanshi yana so ya ruguza min mafarkina.
Ya isa, ya isa, ya isa, kwantar da hankalinki. Ni Sardauna zan taimake ki ki cika burinki. Insha Allahu duk wani faɗi tashi da za a yi zan yi domin na ga kin cika burin mahaifiyarki. Kin samu kin zama likita. Insha Allahu za ki zama dakto. Ki kwantar da hankalinki. Kin ji? Ki daina kuka. Share hawayenki. Ki kwantar da hankalinki, ki daina kuka. Kin ji?
Yaya, to ba ka ce ka daina ba.
Ina tsohon dan wahalan ne yake, munafiki kawai. Wallahi wallahi sai na kawo ƙarshen ka yawan gwannan, ko kunya baka ji irin abin da kake yi.
Waye tsohon dan wahala?
Yi min shi. Tsohon banza, tsohon najadu. Yau sai na kawo ƙarshen munafiki a gidan nan.
Ni da gidan nawa?
Kwarai kuwa.
Haka yar mai tallan awara. Dole ai tun
Yau sai na ga ƙarshen rashin kunyanka. Za ka dinga shiga tsakanina da mijina?
Aurenki ai sai ya mutu.
Kunya ba ka ji?
Yanzu ke Badiya, baki ga mutunci na ba, baki ga tsufana ba, baki ga shekaru na ba, baki ga dattaku na ba, kika zo kin fan wannan ɗiban karan albarka kika ci mutunci na ko?
Ai wallahi bari ka sani, duk wanda bai riƙe mutuncinsa ba sai Badiya ta take ta murza a ƙasa. Kuma bari ka gani, ni da kai yanzu muka fara fasa fasa, wanda ya ji tsoro ya ja da baya.
Lokacin kina zawarci kenan.
In dai har zaka shiga tsakanina da mijina, zaka ga me zan aikata maka. Fiye da wanda na yi maka yanzu zan ƙara maka.
Wallahi kin zo boda. Tun da kike haya a gidan Baban Ladi.
Badiya, me nake gani kadda yake ma kin waɗa tarkon wannan munafikin?
Ke baki san munafikin nan me ya mun ba. Ya so ya raba ni da rabin raina. Wannan wani irin rayuwa ne?
Cap kaɗan ma kika gani daga kan aikin wani.
Aure fa ya niyan kashe min.
Ahu, baki ji labarin aure na da ya mutu ba? Shi ya kashe min aure. Allah ya isa tsakanina da kai, banza munafiki tsohon na jadu.
To ke da kike ja mai Allah ya isa, kin san wutan da ya kunna min ne?
Billahi satar da kika a sabon gari an kama ki da kwalaban kayan tari shine sanadin mutuwar auren ki.
Aure na fa. Wallahi ƙarya yake, share ne. Share ne, ni ma na haka kace ai wa mijina.
Ni ma aka yi min shari.
Malam Lawan, bincike-binciken me kake ma a ɗaki?
Na faɗa miki ki faɗa min su waye matan da suke shigowa gidan nan kuke wuni da su. Kin mayar min da gida kaman gidan biki. Ni fa yanzu ko gaba ɗaya kin canza halayyarki.
Ok, to yanzu sai ka faɗa min halayyata da ya sauya, sannan kuma sai ka faɗa min wani irin ɗabi'u nake da shi a yanzu.
Ok, ƙure nake so ki kenan.
Ba maganar ƙurewa ba ce, ƙwara ka samu ƙwarin gwiwan faɗa min domin in samu damar baka cikakkiyar amsar da nake da shi.
To, a Lawan, matan nan taka ya kamata ka sa ido a kai. Saboda wasu mata da nake gani tare da ita. Da ganin wannan matan ka san mata ne masu zaman kansu.
Ni Baban Ladi so nake ni na ji me gaskiyar wannan maganar da kake faɗa.
Yawwa, to an zo wajen. Ka san me nake so ka fahimce ni?
Sai ka faɗa.
Su biyu suna ɗaya, sai ɗaya ta cire kuɗi a aljihunta ta ce, "Baban Ladi, ka bar reza baba." Tana cire kuɗi za ta sayi reza, sai kwalbar wannan syrup ɗin, kwalbar syrup ya faɗo aljihunta ya fashe.
Syrup?
Ƙwarai! Kuma ba wannan ba ne fa damuwar.
A gidan na?
A ƙwarai, da matar taka. Ba wannan ba ne damuwar, sai na ji ɗaya ta ce, "Ai kin cuce mu. Yau ba za mu yi caji ba. Yau babu rangaji, yau ba za mu hole ba."
Caji?
Wallahi tallahi ɗaya ta ce ai yau ba caji. Ne kamar ban ji su ba. Duka kwalaban syrup kowace ga ta nan. Alamun su kaga 'yan bariki, saboda ni Allah ya mun baiwa. Ina ganin kan ɗan iska ne kai na sani. In 'yan iska ce ke na sani. A bariki na tashi, a bariki ne wayo. Ba abin da ban sani ba na ɗan bariki.
Matar tawa cikin gidan?
Matar ka ta zama 'yar ƙasa. Wallahi tallahi ta zama 'yar hannu. To nan fa ta zo ka san me matar ta kamata gaya mun? Wallahi tallahi nan ta zo da rana ina zai ta ce, "Baban Ladi, da yaushe aka ɗauke ruwa?" Ta ce damuna ba ta sauko ba.
Kana nufin kawai Baban Ladi kana tabbacin wannan magana?
A ya za a gani da idon ka. Allah kai da mu ga harawa akai ranar kin dillanci, ran da mai rigar mai gari za ta bata hannun dillali.
Baban Ladi.
Yawwa, wannan fa ba matarka bace. Yar mai za ku ci uban kwaye da kai da ita in baka rabu da ita ba. Ya shaye shaye. Yar mai. Duk wanda ya ci to da mu ai miya ya sha. Billahi dole sai kun rabu.
Ina tuhumar ki ne yanzu akan wancan zargin da nake miki kafin kuma a zo inda zan hukunta ki.
To ni fa.
In dai wannan tsohon ne zai miki ma abin da ya faka.
Na rantse da Allah idan baka shiga gona ta ba, baka fita a gona ta.
Mai san haya ka zo ga ɗaki akwai a gidansa Baban Ladi. Inda da kuɗin ka to da rabonka inda ya ka samu Baban Ladi. Eh, da ɗaki gidansa Baban Ladi. Inda jikinka kwai 'yan canji to za ya baka Baban Ladi. Haushin bakin kare baya hana kura shiga gari na duba. Karo da kai ba zai daɗi ba uban Ladi in aka yo arba. Baban Ladi ga guda tamkar ya dubu mai kawar da 'yan kankan ba. Haya a gidanka babban riba baka kula da mai yin giba. Wayo ubanmu Baban Ladi ja da ya muje uban 'yan iska. Ɗan sholisho ka zo, ina ɗan giya ka zo, ina malami ka zo, mai aski kana ina. Ɗan daudu zo taho, zawarawa kuna ina, matan aure ku zo da masu zaman kansu ku zo, da ɗaki gidansa Baban Ladi, duza ya ba ku 'ya'yan kuka, inda kuɗin ku sai kun samu. Waza ya ja da Baban Ladi, waza ya ja da kai, waza ya ja da Baban Ladi, Baban Ladi mu ikon Allah, Baban Ladi ikon Allah, waza ya ja da Baban Ladi. Baban Ladi, yeah, Baban Ladi, Baban Ladi, Baban Ladi, Baban Ladi, Baban Ladi. Mai kuɗi uban talakawa mai gaisuwa ga Baban Ladi, yeah, yawa.
Ashe zama na duniya sai haƙuri. Komai ka shuka shi za ka girba, halin mutum jarinsa babba. Mu dinga tsoron Allahu Rabba, komai kake gare ka zai zo kai nazari.